Musu gaskiya, wallahi mun gaya musu, mutane ne makiya Allah, mutane ne musulunci baya cikin zuciyarsu. Wallahi shedan ya yi musu fitsari, sun lalace, sun tambaɗe, suna kallon kuɗaɗensu da ke Switzerland, kuɗaɗensu da ke America, kuɗaɗensu da ke Germany. ‘Ya'yansu sun kwashe ‘ya'yansu sun kai Ingila, sun kai America, sun kai ina, suna can suna karatu. Sun kawo ‘ya'yan talakawa suna bautar da su, suna kafirtar da su, suna wulaƙanta su. Yau ka je ka bincika duk irin hukuncin da an kai a majalisa, wallahi wannan hukunci in dai babu sandan nan ta siyasa bai inganta ba, bai inganta ba. To shari'a wannan ta Allah mahitarta guda ɗaya ne tak. Shari'a ya'ani ta court, mahitarta guda ɗaya ne, ka yi ta ba tare da ka yi believing da ita ba. To mafi yawan 'yan boko mu sun yi believing da constitution. Wanda duk ya yi believing da constitution kafiri ne. A zuciyanka dole ka yadda constitution ƙarya ce. In ba haka ka yi ba, ba mu aya Qur'ani, wa man lam yahkum bima
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Ɗaya kenan, ta biyu.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Biyu, ta uku, ɗora.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
In banda wata fassara Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da mun halaka. Abdullahi dan Abbas da ya zo kan ayoyin nan guda uku, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Abdullahi bin Abbas ya ce to ɗayan biyu. Na farko dai, shari'a wagga da Allah ya tsara, dole ita ɗaya za ka yi believing da ita, ita ɗaya za ka yi imani cewa shari'a ce. Bayanta duk wata shari'a da za a yi, dole zuciyarka ta ɗaukan maka ƙarya ta za a yi. Bari dai in hau teburin ka na ƙarya. Abinda za ka ɗauka in a zuciyarka ba ka jin cewa constitution kahirci na, a zuciyarka ba ka jin cewa dokar bature wadda ba ta Allah ba kahirci ta, wallahi kalmar shahada ka ba ta tsayu ba. Amma in ba ka yi imani da ita ba, Abdullahi dan Abbas ya ce to an samu alkufur dunal kufur. Ka dibi ko tafsir bin Kasir, alkufur dunal kufur. Shari'ar da ka gama yi ta rubuce-rubuce na tura Jacob kaza, Jehovah 19 kaza, an yi kaza, kahirci ta ita shari'a, amma kai baka kahirta ba don baka yi imani da ita ba. Ko ina dalili? Allah ya ce illa man ukriha.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من كره وقلبه مطمئن بالإيمان.
To sai dai
ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya ware ƙirjin shi akan kahirci, to ya tabbatar da yana da wulakanci guda biyu, da hushin Allah da azaba mai girma. Saboda haka dole ne kahirci ka yi bara'a da duk abin da a kahirci, ko da ko lalura ta sa ka samu kanka a cikin bisa lalura. Sai Allah ya ce wallahu a'lam, illa man ukriha, sai wanda dole ta kai shi, tilasta shi an kai ga kalmar kahirci, tilasta shi an kai ga aikin kahirci, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyar shi amma tana cike da full belief cewa abin da Allah ya tsara shi a tsari, abin da Allah ya faɗa shi an magana, kuma shi kai imani da shi. To in kana da irin wannan ruhi a cikin zuciyarka, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. To wannan shi zai taimake ka ka zama magistrate. Wannan nassin, wannan ayar Qur'ani ita za ta taimaka ma ka iya zama police, ka iya zama custom, Ka iya zama migration, ka iya zama da sauransu. Sai dai matsala guda ɗaya kuma, dole ne sai in akwai wani mataki da kake iya ɗauka cikin wannan matsayin. Akwai wani mataki da za ka iya ɗauka, in babu to matsala kuma tana iya shiga daga baya. Ashe dukkanin wanda ya samu aikin gwamnati, local government, bai ma addinin shi aiki, yana cikin hadari. Duk mutumin da ya samu aiki a state, ko gwamna ko deputy gwamna ko speaker ko wani albarka zamanka kana jagorantar mutane, wallahi akwai matsala wurin kalmar shahadarka. Haka in mutum yana a National Assembly ko yana shugaban ƙasa, dole ne sai mutum ya duba dama da hagu ga abin da za ka iya gyarawa, ka cire, ka tsabtace shi gaba ɗaya.